Takenta shine wasiƙa zuwa ga malamai. Hakika ne na yi ta taraddudi kan gabatar da wannan saƙo ko wannan wasiƙa zuwa ga uwayenmu da magabatanmu da 'yan uwanmu, aminanmu da ƙaddinmu ma da 'ya'yanmu waɗanda ke karɓa sunan malanta, musamman a wannan ƙasa. Abinda baka san ne gaba ɗaya cewa malamai su ne mataki na ƙoli cikin al'ummar bayin Allah, domin su ne magadan annabawa, su ne khalifofin manzanni, su ne wanda aka amince ma da su raba gadon annabta. Don haka su ne ranar da ke haskaka duniya, su ne taurarin da ke ƙawata al'umma, da su ne kowane duhu yake ake kau da shi, da su ne ake tsare addini. In babu malamai, babu addini. Shi yasa Allah ya ce matsayinsu a kullum sama yake. Yarfa illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Alƙawari ne na Allah, masu imani da waɗanda aka ba su ilimi, Allah zai ɗaga su darajat. Don haka duk mai hasada su zai hasada su, suna nan da ɗaukakar su, ba zai iya saukar da su ba. Don haka duk wanda ya mutu cikin mutane suke raya shi, ina nufin mutuwar tsaye. Duk wanda ya makance cikin mutane suke buɗe idonsa, ina nufin makanta ta basira. Duk wanda ya ɓace suke dawo da shi. Don haka sai shaiɗan ya gama ɓarna, ya gama halaka mutane, ya gama karkashe su, ya yi musu rauni, sai malamai su zo su yayyafa musu ruwan ayoyin Allah da hadisan manzon Allah, nan take rayuwa ta sake bunƙurwa a cikinsu. Haka babu wata al'umma da ta taɓa ɗaukaka ko ta bunƙasa ko ta ci gaba ko ta ɗaukaka face sai ka isko malamanta su ne jagororinta. Don haka su ne rayuwar al'umma, su ne jakadu tsakanin Allah da bayinsa, su ne masu isar da saƙon Allah, su ne masu magana a madadin Allah da manzon Allah, su ne waɗanda Allah ya ce daga shaidarsa sai ta mala'iku sai ta su malamai. Shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al azizul Hakim. Don haka ne Allah ya wajabta lalle a yi musu biyayya, lalle a yi musu da'a gwargwadon yadda suka tsaya kan gaskiya, sannan lalle a girmama su, a ba su matsayi. Allah ya ce daga da'ar Allah sai ta manzo Allah sai ta ulul amri, ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiu rasula wa ulul amri minkum, wanda su ne malamai, sannan da wanda ke jagorancin al'umma. Kuma Allah ya ce kowa ya biɗe su, duk wanda ke buƙatar sani ya koma gurinsu. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Su ne masoyan Allah waɗanda in ka ja daga da su kai ke faɗuwa, domin kowa ja Allah ya ja, to babu shakka shi ka faɗuwa, Allah ka rinjaye. Allah ya ce man adali waliyan faqad azantu bil harb. Wannan hadisi ne kudusi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana ɗaukaka shi zuwa ga Allah madaukakin sarki. To don haka malamai tun daga sahabbai har inda yau ke magana, har gobe, har jibi, har a naɗe ƙasa, su ne turakun addini, da su ne Allah yake tsare addininsa. Ba domin su ba addini zai gurɓace. To da haka za ka gane malamai da suka tsaya kan sunna, to su ne waɗanda suka tsabtace addini, domin ba don su ba in kowa ya zo ya shigar da son rayuwarsa, to ƙarshe addini zai gurɓace kuma ya lalace. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya miƙa al'amuran mutane gare su. Ga kunan kun zo kun zauna ba don na gayyace ku ba, Ubangijin sammai da ƙasai shi ya gayyace ku, kuma ba don kuna so ba za ku zo, dole ne wajen wajibin ku ne. In ba ku zo nan ba ku je wani guri, amma dai gurin malamai za ku zo ku zauna. Kun baka isa malami yana huɗu baka masa rashin kunya ba, sai fa in shi ya zubar da kiman mimbarinsa, wannan mimbarin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To don haka yau saƙona zuwa ga malamai ne waɗanda ke da wannan matsayi, wanda Allah ba su wannan martaba. Ya kamata mu sani cewa akwai ladubban malanta a musulunci. Komai yana da ladabi, ma'ana komai yana da ƙa'ida, komai yana da doka, komai yana da shar'i. Akwai sifofin da ya kamata a samu malamai da su, akwai sifofin da abin takaici ne malamai su sifaitu da su. Akwai ta kasida ta Aljurjani, ina jin sunansa, na manta sunansa, amma fitacce kuma sanannen malami ne da wanda aka yi a wani lokaci a cikin zamanin daular Umayya. Ya yi ƙasida Mai baiti 21. Malamai sun ce ba a taɓa wato jefa kalma ta gaskiya game da malanta da malamai wadda ba wahayi ba kamar wannan kasida ta Jurjani. Malamai kun san wannan kasida, amma ina son duk wani ɗalibin ilimi da ya fara hawan kujerar malanta, to duk Allah ya karanci wannan kasida, in so samu ne ma ya haddace ta, ya rinka kwaikwayon Jurjani ga abin da yake faɗa a cikinta. Al-Imam al-Jurjani na ce: yaquluna fi li fika inqibadun wa inna ma ra'aw rajulan an mawqif adh-dhull ahjama. Suna cewa mun ganka baka son shiga mutane. Ce a'a, ni mutum ne da duk inda kaskanci yake bani shigarsa. Aran nasa man danahum hana indahu wa man akramathu izzatu nafsi ukrima. Yace don na lura da mutane, duk wanda ya matse su zai wulaƙanta a gurinsu, amma duk wanda sanin girman kansa ya janye shi daga mutane, to zai samu girma, mutane za su darajanta shi. Yace walam aqdi haqqal ilmi in kuntu kullama ba da tama'un sayyartuhu li sullama. Yace ban ba ilimi haƙƙinsa ba, ya zan duk inda na ga wani ɗan abin kwaɗayi sai in mai da ilimi na ya zamo tsani, shine kwaranga, in taka in kai ga wannan kwaɗayin. Yace ban darajanta ilimi ba in dai haka. Wa ma ziltu munhazan bi irdi janiban an dhilli a'taddu siyanata maghnama. Yace ban gushe ba, kullun ina gefen da mutunci na yake karuwa, ina kauce ma wulakanci, ina ɗaukar babbar ganima ta, babbar daraja ta shine za mutunci na yana fake. Yace idza qila hadha manhalun qultu qad ara walakin nafs al-hurr tahtamilu adh-dhama. In aka ce to akaramaka Allah, ga wani dan abin kwaɗayi can, sai ce gaskiya ne. Yace walakin nafs al-hurr tahtamilu adh-dhama, wanda adda ƴantaccen mutum, ƴantaccen bawa, ya ce yana ɗaukar kishirwa don ya kare mutuncinsa. Unazzihuha an ba'd ma la yushinuha makhafata aqwal al'ida fi ma aulima. Yace ina tsarkake kaina daga duk abin da zai wulaƙanta ni, ina jin tsoron makiyas ce ya aka yi, me yasa, duk abin da zai sa a yi min tambaya a matsayinka na malam ya kaza ta faru. Yace wallahi bana yin sa. Yace fa usbihu an aibil la'imi musallaman wa qad ruhtu fi nafsi al-karim mu'azzama. Yace don haka kullum aka waye gari mutumin banza dan taban jama, to na kuɓuta daga zage-zagensa. Yace amma mutane masu girma, mutane masu daraja, to ina da kima a gurinsu. Wa inni idza ma fatani al-amru lam abit uqallibu kaffi israhu mutanaddima. Yace in aka wayi gari abu ya kubce min ban same shi ba, ya ce to ba ni juya hannu ina kai ina da dama ya aka ban samu kaza ba. Yace ba ni cikin masu wannan. Walakinahu in jaa afwan qabiltuhu wa in ma lam utbi'u halla wa laitama. Yace amma duk abin da ya zo mini afwan ba tare da na roƙa ba, mai girmawa ne ya aiko, ya ce karɓa abina nake a cikin mutunci da daraja. Wa in mala, amma in abin yayi gaba, lam utbi'u halla wa laitama, ban bin sai na ranka ɗaya gani a bani, ya ce bana haka. Wa aqbidu qatwi an hududin kasiratin idza lam analha wafir al-ird mukrama. Yace ina kame kafafuna daga abubuwa da yawa da in an tafi ana samun su, ya ce in dai ba za a same su mutunci yana tsare ba. Wa ukrimu nafsi an udahika abisan wa an atalaqqa bil madihi muzammama. Yace ina darajanta kaina, ba za ka gani ina dariya ga wanda ya murtuke fuska ba. In ka murtuke fuska ni ma sai in sha toka. Yace haka nan ba za ka taɓa gani na ina yabon wanda ya kamata a zarga ba, wai don tazallufi da neman yabo ko neman abin hannunsa. Wa kam talibin riqqi bi nu'mahu lam yasil ilaihi wa in kana ar-ra'is al-mu'azzama. Yace sau da yawa zaka isko wanda yake so ya bautar da ni, lam yasil ilaihi, ba zai samu bukatarsa ba. Wa in kana ar-ra'is al-mu'azzama, ko da ko shine shugaban ƙasa gaba ɗaya, in dai so yake wulaƙanta ni, yayi min wayo da dabara, yayi mini yadda ake makaji da gero ko da dawa ko da tsaba, ya ce wala ba zai kai mutunci na ba. Wa kam ni'matin kanat alal hurri niqmatan wa kam maghnamin ya'tadduhu al-hurru maghrama. Yace ni'ima nawa ce Ta zo ma bawa, ta zo ma ɗa, a mai ta koma masa azaba. Mulki ne aka baka ya zama fitina a kanka, kuɗi ne aka baka suka zo musiba gare ka, girma ne aka baka ya dawo ya wulaƙanta ka. Yace wa kan magrami ne ataddu al-hurru magrama. So da yawa abin da kana ganin kamar raini ne, kana ganin kamar hasara ne, amma in dai ɗa kake, to a cikin sa ribar ka take, domin nan ne mutuncin ka ya tsawo. Yace walam abtadil fi khidmati al-ilmi muhjati li akhdima man laqaitu lakin li ukhdama. Yace duk kurciyata da sabartakata na ƙarar da ita wajen neman ilimi, na ƙarar da duk ƙarfin jikina wajen neman karatu. Yace ban yi haka don in je in yi sabin wani, in durƙusa ma wani ba, a sai dai don a durƙusa gabana. Ashqa bihi gharsan wa ajnihi dhillatan idan fattiba'ul jahl qad kana ahzama. Yace a in wahala ina dasa wannan bishiya ta ilimi, sannan in zo ƴaƴan su zamo shine wulaƙanta. Yace tun haka ne da ma na zauna jahili na kenan, me amfani da na yi karatu? Wa inni laradin an fatan muta'affifin yaruhu wa yaghdu laysa yamliku dirhama. Yace ni wallahi ya ishe ni, na yadda in zauna a matsayin muta'affif mai kamun kai, yaruhu wa yaghdu laysa yamliku dirhama, in wayi gari in yammata in maraita ba ni da ko sisi. Yace in dai mutunci na nan wannan yafi ni. Yace yabitu yura'i an-najma min su'i halihi wa yusbihu talqan dahikan mutabassima. Yace in wayi gari ban da ko sisi, dare yayi ina kallon taurari, in wayi gari kuma ka ganni ina murna, ina farin ciki, ina annashuwa, ba mai ganin cewa akwai damuwa tare don ban ɗauki kuɗi su ne rayuwar duniya ba. Wala yas'alul musrina babi akuffihim walau ma taju'an iffatan wa takarruma. Yace ni ba irin mutanen ne da ke zuwa su tara hannu don mai hali ya ba su ba. Yace ko da ko yunwa za ta kashe ni, na fi so in mutu cikin girma da izza da daraja. Wa in qulta zandul ilmi kabin fa innama kaba hina lam nahrus himahu wa azlama. In ka ce to ayyau kasuwar ilimi ta zube, ya ce abin da ya zubar da ita shine wulakantar da kan malamai da suka yi. Walau anna ahlal ilmi sanuhu sanahum walau azzamuhu fi an-nufus la'uzzima walakin ahanuhu fahanu wa dannasu muhayyahu bil atma'i hatta tajahama. Yace inda masu ilimi sun kare martaba ilimin nan da sun darajanta shi, ce wallahi da ya daraja a zukatan mutane. Yace amma sun wulaƙanta shi, sai su suka wulaƙanta, sun tozarta shi, sai ya waye gari wato baya da gata. Wa ma kullu barqin la hali yastafizuni wala kullu man laqaitu ardahu mun'ima. Yace ba duk sanda na ga wata walƙiya zan sheƙa in bi ta ba. Yace ba kuma duk wanda ne gani kawai wai don yana da wani abu zai yarda shi mai iya wadatar da ni ne ba. Walakin idza mattarani durru lam abit uqallibu fikri munjidan thumma muthima. Yace amma idan matsala ta same ni to ba ni bacci, sai in zauna in ta kai ƙara ga wanda shi kamata kai ma ƙara, ila an ara ma la aghassu bi dhikrihi idza qultu qad asda ilayya wa an'ama. Yace haka babu radda zan ga wani in riƙa jin wani ɗari ko makarkata ko haufi cewa wani yana da wani nauyi a kaina, ni ba wanda yake da nauyi a kaina saboda na tsare mutuncin kaina. Ya ku malamai, ku ji tsoron Allah, ku tsare mutuncin ilimi da matsayin da kuke da shi. Ku tuna ku ne wakilan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku dawo ga karantawar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya sa ku ku karantar da littafin Allah da sunnan manzo Allah. Ku jagoranci mutane zuwa ga abin da yake amfanin su a duniyar su da lahirar su. Ku ajiye rikici da jayayya da zargin juna da zagin juna. Ya za a yi ku ba mutane magani don su sha su warke, sannan ku dawo ku ɗauki guba ku sha. Almutawakkil al-Laisi al-Umawi yana cewa: ya ayyuhar rajul muallimu ghayrahu alla li nafsika kana dha at-ta'limu tasifu ad-dawa'a li dhi as-saqami wa dhi ad-dana kayma yasihhu bihi wa anta saqimu wa naraka tuslihu بالرشاد عقولنا كيما يصح به كي أبدا وأنت من الرشاد عديم. فابدأ بنفسك فانهى عن غيها فإذا انتهت عنه فأنت حكيم، فهناك يقبل ما تقول ويهتدى بالقول منك وينفع التعليم. لا تنهى عن خلق وتأتي مثله عار عليك إذا فعلت عظيم. Yace ya kai mai karantar da waninsa, baka da ka karantar da kanka, Kana gwada ma mutane magani, duk wanda ya ji ciwo ko ya wahala ka ce ga magani don ya samu lafiya ya warke, amma ga kanan kwance baka da lafiya. Yace kullum muna ganin kana saita hankulanmu kullum, amma kai ba ka ɗaukar saiti. Yace to ka fara da kanka, fabda bi nafsi, ka fara da kanka, fanha an gayyaha, ka hana ma zuciyarka yin abin da take so na ɓanna. Fa idan tahat anhu fa anta hakimu. In ka hana ma kanka barna, ka tsayu kai abin da ya kamata, to wannan ka zan malami mai gwaninta. Fa hunaka yuqbalu ma taqulu wa yuhtada bil qawli minka wa yanfa talu. Sannan ne in kai magana za ta amfani, sannan ne kuma kake da kima da daraja a idon mutane. La tanha an khuluqin wa ta'ti mithlahu. Kar ka hana mutane yin abu, ka dawo kana yin sa. Ka ce ba a zagi, ka dawo kana zagi. Ka ce ba a cin mutunci, ka dawo kana cin mutunci. Ka ce ba a cin nama, ka dawo kana cin nama. Ka ce ba a tono asirin wani, ka dawo bisa mimbarin manzo Allah kana tono asirin wasu. Yace arun alayka idza fa'alta azimu. Wannan aibi ne, abin kuya ne babba a gare ka. Ya ku malamai, ina so in tuna muku cewa yau ba kamar jiya ce ba. A jiya mutane suna girmama ilimi, suna kimanta shi, suna ba malamai matsayinsu da ya dace da su a matsayinsu na masu magana a madadin Allah da manzonsa. Amma a yau mutane sun kasu kashi-kashi game da malamai. Akwai ɗaliban ilimi da masoyansa, waɗannan akasarinsu suna kare martabar ilimi da malamai, kuma suna jin ciwo duk lokacin da aka yi ƙoƙarin zubar da mutuncinsu ko aka so a keta alfarmarsu. Kai ko su malaman suka yi tuntuɓe a matsayinsu na 'yan adam, to waɗannan almajiran sukan sun kuyar da kai, suna addu'a ce Allah ya kawo gyara, amma ba za su iya cin mutuncinsu ba. Akwai kuma waɗanda sun fara ilimin, amma rubabe ne, bai nuna ba, ba su yi nisa a cikin ilimin ba, sannan iliminsu bai kai na tsoron Allah ba. Saboda haka a kullum shaidan gwada musu yake cewa sai sun kushe wasu malaman, sai sun tuɓe masu riga a kasuwa, sannan nasu tauraron zai shilla sama, sannan ne za a san girmansu. A cikin waɗannan akwai wanda duk abin da ka tsara in ba shi ciki, to ƙa'ida ce sai ya kushe shi. Don haka dole sai ya tuɓe ma malamai duk wata daraja suke da ita, in dai ba sun jawo shi sun ce kai ma malam ne ba. Akwai irin wa'annan masu rubabe rubabe ilimin waɗanda su kuma karatunsu na saidawa ne. Don haka duk wanda zai iya ba su abin duniya ko suka san za su samu ta biyan buƙata a wurinsa, to zai iya sa su zagi kowa, su ci mutuncin kowa, malami ne, attajiri ne, sarki ne, ɗan siyasa ne. In dai za a ba su abin duniya, za su yi amfani da mimbarin manzo Allah su zage shi ko su ci mutuncinsa. To babbar rashin sa'ad da aka ita ce, akwai waɗanda su duniya ce a gabansu kuma ita suke nema, sannan sun fahimci irin girman tasirin malamai a cikin al'umma, ta yadda duk abin da aka ƙulla a yau in babu malamai cikinsa ba zai ci nasara ba. Sun fahimci haka a can baya lokacin zaɓen Buhari, sun fahimci haka lokacin zaɓen Muslim Muslim ticket, sun fahimci haka a wasu hargitsi da aka yi irin EndSARS, rikicin End Bad Governance. Sun ga irin ƙarfin tasirin malamai a cikin al'umma. Uwa uba lokacin rikicin juyin mulkin Nijar da guguwar da ta taso, wadda Allah ya kwantar da ita da hannun malamai bayan ɓangarori daban-daban sun shiga, abin ya gagare su. To tun daga wancan lokaci sai suka haukace, ba su da aiki sai farautar dalilai da hujjoji na kushe malamai da zubar da kima su ga idon mutane. Wannan sai da ya koma wata aƙida a wurin wasu mutane masu ganin kansu intellectuals. Aƙida ce duk abin da malamai suka yi a kushe su, a ci zarafinsu, a ci mutuncinsu, da wasu masu alƙalumma a kafafen sada zumunta da 'yan komedi da ma wasu malaman da suke masu tafi suna taya su shewa don ba su gane inda suka nufa ba. Babban muradin su kada a sake shiga wani yanayi nan gaba wanda malamai za su ce ku bi nan, mutane su bi su. Wani in ka ji irin cin mutunci da a share da yake zabgawa malamai, sai ka rantse da Allah ubansa bai taɓa zama gaban wani malami ya karatu ko ya addini, ko kuma ka ɗauka ba malami ne ya ɗaura auren uwarsa wadda ta ciki ta haife shi ba. To babban illar da ke cikin kushe malamai da zubar da girmansu da hana su jagoranta al'umma Shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin da Bukhari da Muslim suka ruwaito daga Abdullahi dan Amr ibn al-As, yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu minan nas. Idan Allah zai ɗauke ilimi, ba zai anshe malamai ilimin da suke da shi, zai bar su da abinsu. Walakin yaqbidu al-ilma bi qabd al-ulama, amma sai ya ta kashe malaman, a waye gari babu su. Hatta idan lam yubqi aliman, in aka waye gari babu malami, ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan, sai mutane su riƙa kallon jahilai su zama su ne jagororinsu wanda suke shawara da su. Fa aftau bi ghairi ilmin, sai su riƙa ɗora mutane ba akan ilimi ba, suna ɗora su akan abin da ba daidai ba. Fa dallu wa adallu, sai su ɓace su ɓatar da mutane. Zaka jagoranci al'umma hannun malamai Annabi ya bar shi. To duk wanda ke so sai ya janye wannan jagorancin, to al'umma ce ke so kai ta ƙasa. Ya ku uwa musulmi, a kowane lokaci aka kaɗa gangar siyasa, za ka isku malamai kamar kowane ɗan ƙasa za su yi nasu ra'ayi, kowa gwargwadon abin da yake gani shine maslaha musulunci da musulmi. Don aka ƙare zaɓe aka kafa gwamnati, su kuma 'yan siyasa sai su shiga tasu sabga, ba ruwansu da malamai, domin daman suna kwanta ma malamai da duk buƙatar su ta biya. To yanzu da yake ta biya, sai su shiga sha'aninsu. Ba haka duk wata ɓannar da za su yi, duk wata doka da za su kawo wadda za ta kawo wa jama'a ci baya, duk wani mataki na gwamnati wanda za su ɗauka wanda bai yi ma jama'a daɗi ba, sai waɗancan mutanen sai su dawo su mai da zargin da zagin kan malamai: ga abin da kuka zaɓan muna nan. Sai ka ce mitin malamai na ƙasa suka yi, suka haɗe wuri guda. Yau fa ka ƙaddara da jam'iyyar PDP ce ta kafa gwamnatin tarayya bayan Baba Buhari, ita ma wannan gwamnatin ta zo ta yi ta taɓar gaza, sai ka ji suna riƙa cewa ai gashi nan malam wane, kai ne kace kaza, shehi wane, daman kun ce muna shi an na ƙwarai, ai duk ku kuka ja mana wannan lamari. Yanzu adawa da gwamnatin Baba Tinubu, maimakon ta tsaya kan jagororin gwamnati da kiran su ga su gyara, a'a, gaba ɗaya adawa da gwamnatin ta koma kan cin zarafin malamai: ga abin da kuka ja mana nan, ga yanayin da kuka samu nan. Yanzu ana cikin wannan yanayi, don Allah malamai, daidai ne ku juya kan junanku, kuna cin mutuncin juna, kuna suka juna, babu dattijo babu yaro, kowa yana sakin magana kan ɗan uwansa, kamar da ɗaya zumunta addini da zumunta ilimi da zumuntar da'awa bata haɗa ku ba? Yanzu har kun mai da mu abin wasan kwaikwayo wurin marasa tarbiyya, gwarazan TikTok da Instagram. Wannan bayani Allah shine shi da bani jin daɗin shi, kuma na so a ce abin da muke yi na asirce na sulhu da gyara da kashe wutar fitina da sasantawa ya kamata ce ya wadatar, amma yanayi ya bayyana dole ne mu yi wannan kiran a fili. Don haka cikin girmamawa ina roƙonku, ya ku iyayenmu da abokanmu malamai, don Allah a riƙa sara ana dubin bakin gatari. Kuma ina so in faɗa malamai cewa mu riƙa waiwaya kanmu, muna cajin zukatanmu. A kullum malami ya tambayi kansa, wai idan Allah ya tsaye da ni a gabansa ya ce, wani don me kake yin abin da kake yi? Wai zan iya ce masa Allah don ka nake yi, alhalin na san yasa abin da cikin zuciyata? Mu riƙa yi mana neman tsarin Allah daga rabon kawunanmu da na shaiɗan a cikin ayyukanmu. Duk abin da yake ba rabon Allah ba cikin wa'azinka da huɗubarka da karantarwarka, ma'ana ka yi shi don biyan wata buƙata ta kanka ko ta wani, to wallahi wannan musiba zai zamo gare ka ranar tashin alkiyama. Allah ka ƙara manzon ka daraja, ka kare malamai magadan manzon Allah daga zamiya da tuntuɓe da faɗawa dajin da babu wurin dawowa. Ya ku uwa musulmi, muna tsakiyar watan Sha'aban, wanda ya nuna tsiri kaɗan mu shiga wata mai albarka, watan musulmi, watan musulunci, watan al'umma, watan alkhairi, shine watan Ramadan. Wajibi ne mu yi duba da halin da al'umma take ciki. Duk wanda yake da hali da zarafi ya duba na kusa da shi ya taimake shi. Wanda Allah ta'ala ce liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah la yukallifu Allah nafsan illa ma ataha sayaj'alu Allah ba'da usrin yusra. Wanda ke da yalwa ya bayar gwargwadon yalwarsa, wanda an takaita masa arziki ya bayar daidai iya iyawarsa. Allah ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa ma ata. Allah bai dora ma rai ya sai abin da yake da iko, abin da yake da shi. Sai ji Allah ba da usrin yusra. Ku ci gaba da infaki, ku ci gaba da bayarwa, bayan matsatsi sauƙin Allah yana nan tafi. Don haka a yawaita wuraren buɗin baki a cikin unguwanni, kamar yadda muka kwaikwayo daga ƙasashe.
Kamar Sudan da Saudi Arabia. Alhamdulillah, wasu gwamnonin jihohi kamar nan Sokoto sun amince su tallafa ga shirin buɗin baki. Allah ya saka musu da alkhairi. Su ma kuma za ka jo suna kushe musu, suna sukar su, ba abin da ya kamata a yi ba kenan. Yanzu wani za ka ji ce maka gwamnatin jihar Sokoto ta ware biliyan kaza don abincin buɗin baki, alhalin gwamnatin Lagos ta ware irin wa'annan kuɗin don gyaran wutar lantarki. Ya kai wawa, wutar lantarki ta dame ka, wutar jahannama baka santa ba. Saboda haka wanda ya san muhimmancin ibada, ya san muhimmancin azumi da watan azumi, bai ɗauka ciyar da mutane a cikin watan azumi a matsayin aikin da bai dace ba. To amma yana da kyau mu sani cewa abin da gwamnatoci suke yi ba zai isa ba. Don haka mu ma al'umma, kowa ya kama, kowa ya diba na kusa da shi, kowa ya diba maƙocinsa. Sannan daga ƙarshe ina so in kira ga hukumomi, musamman na tarayya, su ji tsoron Allah su sassabta. Abin takaici ne a ce kullum a ƙasan nan an ƙara farashin kaya, an ƙara haraji iri kaza. Hukumomi a yau a duniya suna neman sauƙi ne ga al'ummansu. Mu kuma a nan kullum neman ake yadda za a ƙara matsi. Yanzu an kammala bitar kasafin kuɗin bana, abin da ya rage shugaban ƙasa ya sa masa hannu. Amma idan ka ji masu nazari da masu shari suna fashin baki a kai, takaici zai ishe ka. Duk wani abin kirki da kake zaton a ware masa kuɗi don a yi da gaske, sai ka ga ba a ba shi kula da ta dace da shi ba. Yanzu misali, sha'anin almajiri, wanda an kafa masa sabon hukuma ƙarshen gwamnatin Buhari, ana gani ya kamata aiki tukuru don a magance matsalar ƙananan yara masu yawo da sunan karatu amma suna baɗala, suna lalacewa, ana ta su, ana sacewa zuwa wasu sassa na ƙasar nan. Wannan hukuma, kasafin da aka bata a wannan kuɗin da aka ware mata a wannan kasafin na 2025, ko jiha guda za ta aiki bai isa ta. Ka ɗauki sabon hukumar da aka yi, ma'aikatar kiwon dabbobi, an ƙirƙire ta, muna ta murna, muna yabawa, muna sa albarka. Takanas muka je muka yi shugaban ƙasa godiya cewa ya yi abin da ya dace. Muna ganin za ta kawo sasanci tsakanin manoma da makiyaya, muna ganin za ta samar da sababbin hanyoyi ga makiyayanmu, za ta samar da burtalai, za a daina rikici, sannan kiwo zai inganta, wanda shi ma wani sashi ne da zai bunƙasa tattalin arzikinmu. To abin da aka bata a wannan kasafin bai taka kara ba bale ya karya. Amma in ka ɗebi kuɗaɗen da aka ware don sayan motocin alfarma ko sayan man janaretoci ko canza furnitures na ofisoshi da gidajen alfarma, ana abin sai baka takaici, sai ga mu wace irin al'umma ce mu. Mun yi amanna cewa ita wannan gwamnatin ta Tinubu, wannan shekara ta 2025 ita ce shekarar ma'auninta, da ita za a gwajin gaskiyarta ko ƙaryarta ga 'yan Najeriya. Su ne waɗannan shekarun biyu da aka yi sun riga sun wuce, kuma babu abin da talaka ya ji a cikinsu sai an ƙara farashin mai, an rage darajar naira, ana rigima kan ɗan ƙarin albashin da za a yi wa ma'aikaci, an ƙara kuɗin sufuri na ƙasa da na sama, an ƙara kuɗin kiran waya da na data, an ƙara kuɗin harajin VAT, za a soke hukumomin da ke tallafa mai. Duk shekarun nan biyu abin da muka ta ji kenan. Don haka bana ne muke tsammanin mu ji abin da zai kawo gyara. Baɗi mun san shekara ce ga waɗanda Allah ya gwada masu ita, ko ba ni nan ku rubuta ku aje, ba abin da za ta ƙunsa banda rigimar zaɓen 2027, illa iyaka, ba abin da talaka zai gane cikinta. Saboda haka har yanzu muna kira ga 'yan majalisunmu da cewa su dubi wannan kasafin su ƙara yin abin da zai kuɓutar da su gaban Allah. Ya Allah, ka kawo mana mafita. Allah, ka kawo mana sauƙi. Allah, ka cika mana alƙawarinka na cewa inna ma'al usri yusran. Hakika ya Allah, ka gani mun shiga matsatsi. Allah, ka kawo mana alƙawarinka da sauƙi. Allah, ka rufe asirin mu duniya lahira. Allah, ka sa mu gama da duniya lafiya. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم واعف عنا يا مولانا إنك عفو كريم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العلي العظيم يذكركم واشكروه على نعمه وآلائه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.